Ya ce, ya zabbu, kai damo. Malam, ba sai damo ya tashi ba, ya ladabi a gaban Annabi, sai ce da shi, labbaika wasu adaika ya zaina man wafal kiyama. Ce na ansa maka, na kuma ansawa, ya wanda kai ne tudun dafawar duk wanda zai je filin kiyama. Ina zaune kurin aka ga mutum ya shigo, kayansa dukun dukun, ga kayan takobi, ga adda, ga irin hulan nan irin ta 'yan tauri. Ya shigo, ya zo, an ce ma da ya zo miƙe kafarsa iya gaban shugaba, da irin izza da jin hauka irin na balaraban ƙauye. Mala ya ce tambayi shugaba, wai shugaba, waye kai? Ya ce ni ne Muhammadu. Da me ka zo? Ce na zo da addinin Musulunci, a bauta Allah shi kaɗai, a yadda ni jakadan Allah ne. Sai ya sa hannu ya shiru, ya sa hannu a jihu, ya kamo damo, sai ya fito da shi, wuyansa ya yanka shi tun a daji da ya kama shi, sai i wurgar da shi a gaban Annabi. La amanu bika aw yu'minu bika hadha dhab. In imani da kai, in yadda wannan abin da ka faɗa daidai ne, sai dai ka tambayi daman nan ya gaya mun kai annabi ne. Wai ma'ana ba zai yadda ba ko? Tunda mutuwa kala biyu ce, dama ba zai magana ba, dabba ne, to kuma an yanka shi, mutuwa biyu. Haba mala, wannan azaimu kenan. Shugaba ya ce, ya zabbu, kai damo. Malam, ba sai damo ya tashi ba, ya ladabi a gaban Annabi, sai ce da shi, labbaika wasu adaika ya zaina man wafal kiyama. Ce na ansa maka, na kuma ansawa, ya wanda kai ne tudun dafawar duk wanda zai je filin kiyama. Isa Shehu Ibrahim yake cewa, wato mashat na hawahul ashjaru wa zibu afsahat kaza zabiyatun wa dabbu ifsaha arifi. Yace damo a gaban Annabi ma zancen masana Allah yayi. Ai kaga cewa labbaika wasu adaika ya zaina man wafal kiyama, na ansa maka, na kuma ansa ma, ya wanda kai ne tudun dafawa duk wanda zai je filin kiyama. Kaji sai manzo Allah ya ce, faman ta'budu, wa kake bautawa? Sai damo ya ce, allazi fis samai arshu, ina bautawa Allah da yake da al'arshi a sama, wa fil ardi sultanuhu, wa fil bahri sabiluhu, wa fil jannati rahmatuhu, wa fil nari azabuhu. Sai manzon Allah ya ce, faman ana? Kaji ko waye ni? Sai da mu ce, anta rasul rabbil alamin, kad aflaha man saddaqaka wa khaba man kazzabaka. Shi fa wannan dan taurin yana gefe a lokacin wannan tambayoyin da manzo Allah yake masa, ba daman ake wa magana ba, shi dan taurin ake wa tarbiyya, ake wanke shi. Ai daga nan yanzu dan wannan daman shine malamin dan taurin ma yanzu. Sai dinga cewa, faman ana, waye ni? Manzo Allah wannan damo ya ce, anta rasulu rabbil alamin, kad aflaha man saddaqaka wa khaba man kazzabaka. To kai ne jakadan Allah, duk wanda ya bi ka ya dace, duk wanda ya saba maka ya halaka. Allah ne ya faɗa a Qur'ani, yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihim al-ard. Allah ya ce a ranar kiyama, in aka tashi kiyama, duk wanda ya saba ma ba sai yayi burin ina ma ban yi shi ba. Wallahi kowa sai ya farka. Wallahi in dai baka son ka gamu da fanco a hanya, to malam, ka shirya kayanka ka zo gaban Annabi ka sunkuya. Allah kuwa, kowa ya mutum yake, ko mai karka a duniya, wannan kawalwainiya ne.
Kar ka je gaban Allah baka kama sha'anin shugaba ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Ko me kake riƙe da shi a duniya,